شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، فإن كل بدعة ضلالة. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai tarin albarka. A darasinmu na yau za mu yi magana kan buɗe baki da hukunce-hukuncen da suke da alaƙa da buɗe baki. Abin da ake ce masa buɗe baki shine abincin da mutum zai ci ko abin shan da mutum zai sha yayin da rana ta faɗi, abin da ke nuna ya zo ƙarshen azumi na wuni guda. Da zarar rana ta faɗi, ko ka ci wani abu ko kar ka ci wani abu, azumin wannan yinin dai a shari'ance ya ƙare. Amma gare ka, abin da zai nuna maka ka gama azumin wannan wuni shine ka ɗauki wani abu ka ci ko ka ɗauki wani abu ka sha. Wannan abin da za ka cin ko abin da za ka sha ɗin shi ake kiransa buɗe baki. Sunna ce, umarnin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a gaggauta buɗe baki da zarar rana ta faɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana lokacin fara azumi na kowane wuni. Ya ce ku ci ku sha har sai hasken alfijir ya bayyana gare ku daga duhun dare. Wannan aya sai ta nuna daga zaran alfijir ya ƙeto, to an fara azumi guda kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, thumma atimmu siyama ilal layl, sannan sai ku cika azumin wuni guda zuwa ga dare. Dare ko yana farawa ne daga zarar rana ta faɗi. To daga zarar rana ta faɗi, ana so mutum ya gaggauta buɗe baki. Kada ka ce sai na yi sallan magariba, kada ka ce sai waje ya yi duhu sosai, kada ka ce sai taurari sun bayyana. A'a, daga zaran ƙwallon rana, gudan rana ta faɗi daga sama ya zama ba a ganinta, to lokacin buɗe baki ya yi. Sahabban manzon Allah sun kasance asra'un nasu ifɗara wa abdauhum suhura. Sahabban manzon Allah sun kasance sun fi mutane gaugawan buɗe baki, sun fi mutane hanzarin buɗe baki. Da zarar rana ta faɗi ba sa saurara ma komi sai su yi buɗe baki, domin haka manzon Allah ya karantar da su. Kuma sun fi dukkan mutane jinkirta sahur, jinkirta sahur har zuwa ƙarshen dare, kamar yadda za mu gani a hadisin Anas. Anas ya ce Zaidu ya yi sahur tare da manzon Allah. Bayan da suka gama sahur sai suka tashi suka yi sallan asuba. Anas ya tambayi Zaidu, yaya nisan tsakanin gama sahur ɗinku da tsai da sallan asuba? Sai ya ce kamar nisan yanda mutum zai karanta ayoyi 50. Karanta aya 50 kuwa tana yiwuwa tsakanin mintoci 5 mafi nisa zuwa mintoci 10. Wannan ya gwada yadda ake so Mu jinkirta sahur har zuwa ƙarshen dare. Haka sahabban manzon Allah suke yi. Manzon Allah ya faɗa mana fadalan jinkirta, wato fadalan gaggauta buɗe baki a hadisai masu yawa. Daga cikin hadisan, manzon Allah ya ce, la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitira. Manzon Allah ya ce mutane ba za su gushe ba suna tare da alheri matuƙar suna gaggauta buɗe baki. A wata riwayar manzon Allah ya ce, la tazalu ummati ala sunnati ma lam tantazir bi fidri hannujum. Manzon Allah ya ce al'ummata ba za ta gushe ba tana kan sunnata, tana kan koyarwa na, matuƙar ba su riƙa sauraro sai taurari sun bayyana ba kafin su yi buɗe baki. A sai wanda zai ƙi yin buɗe baki sai taurari sun bayyana, wannan ba kan sunnar Manzon Allah yake ba. A hadisi na uku wanda ke gwada fadalan gaggauta buɗe baki, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, la yazalu dinu zahira ma ajjalan nasu fidira li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhirun. Manzon Allah ya ce addinin musulunci ba zai gushe ba yana da rinjaye, ba zai gushe ba ƙarfinsa na ƙara ɗaukaka yana bayyana, matuƙan dai mutane suna gaggauta buɗe baki, domin Yahudawa da Nasara suna jinkirta buɗe baki, ba sa shan ruwa sai dare ya yi. Mu kuma sunna a musulunci, da zarar rana ta faɗi a gaggauta buɗe baki kafin sallar magariba. Yana daga cikin ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah ya kasance yufdiru qabla an yusalliya, yakan yi buɗe baki kafin ya yi sallar magariba. Hadisin ƙarshe da za mu duba wanda ke magana akan gaggauta buɗe baki, faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, thalathun min akhlaqin nubuwati ta'jilul ifdari wa ta'khiru sahuri wa wad'ul yumna ko wad'ul yamini ala shimali fi salati. Manzon Allah ya ce abubuwa guda uku suna daga sunnonin manzannin Allah. Abubuwa guda uku sunnoni ne, ɗabi'a ce ta manzannin Allah. Na ɗaya, gaggauta buɗe baki da zarar lokacin shan ruwa ya yi. Na biyu, jinkirta sahur har zuwa dab da hudowar alfijir. Na uku, ɗora hannun dama akan hannun haguna a saka a ƙirji yayin da za a yi sallah, abin da ake ce masa wad'u ko kuma ƙabdu. Sai manzo Allah ya bayyana cewa waɗannan abubuwa guda uku suna daga sunnonin manzannin Allah, suna daga sunnonin annabawan Allah. To mun ji yana daga sunna, yana daga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaggauta buɗe baki. To idan mutum ya zo zai yi buɗe baki, me ya kamata ya fara ci a matsayin abin buɗe baki? Abin da aka fi so shine mutum ya fara cin dabinon da ake ce masa raɗabu, dabinon da yake da ruwa-ruwa a jikinsa. In babu shi sai mutum ya ci tamru, wato busasshen dabino. In babu shi kuwa mutum ya ɗibi ruwa ya sha ko duk abin da ya sauwaƙa gare shi na halal. Saboda hadisin da ke cewa kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yufdiru ala ratabatin qabla an yusalliya, fa in lam takun ratabatun fatamarat, fa in lam takun tamaratun hasa hasawatin mimma. Annabin Allah ya kasance in zai yi buɗe baki yakan fara da cin dabino mai ruwa-ruwa, kamar dai ka ce ɗanyen dabino. In babu wannan sai ya ci busasshen dabino, in babu wannan kuma sai ya ɗibi ruwa ya sha a matsayin ya yi buɗe bakinsa. Kuma galibi in zai ci dabinon yakan ci a matsayin witiri, ƙwaya ɗaya ko kuma ƙwaya uku. Yayin da mai azumi ya yi buɗe baki, To lokaci ne na addu'a. Da farko dai akwai zikirin da zai karanta yayin da zai yi buɗe bakin. Mafi tabbata cikin zikirin zai ce: "Bismillahi, zahaba zama'u wa bitallatil uruku wa thabata al-ajru insha Allah." Wannan shine abin da zaka karanta. Na biyu kuma, bayan ka yi buɗe bakin nan, wannan lokacin lokaci ne mai tsada gare ka, ka roƙi Allah dukkan bukatunka na duniya da lahira, Allah ba zai mayar ba. Hadisan manzon Allah sun tabbatar da haka. Hadisi na farko, manzon Allah ya ce: "Inna lissa'imi inda fiɗirihi la da'awatun ma turaddu." Mai azumi a lokacin da ya buɗe baki, Allah ya bashi wannan lokacin, duk abin da ya roƙi Allah, Allah ba zai mayar ba. Yanwa musulmi, da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
طيف الأماني والسرور فيك العطايا والأجور. يا مرحبا يا مرحبا زين الشهور. رمضان رمضان أشجانا.